Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba komai ne ya fi ɓata mata rai da su Daddy ba sai ganin yadda suka ruɗe suka tashi hankalinsu lokacin da Zara ta fashe da kukan maciji. Yadda suka nuna damuwarsu ko lokacin da ta faɗi mutuwar mama ba su shiga wannan yanayin ba. Wannan dalili ya sa ta kuma ɗaukar ɗumi da su, don yanzu ba ta ƙi a ce sun yi gobara sun ƙone ƙurmus ba. Suna kwantar da maman, Ammi ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, idan Allah ya kai mu kafin babana ya fita sai ya duba ki sosai." Daga haka ta yi ficewarta daga ɗakin, Daddy ma sannu ya mata ya bi bayan Ammin. Da kallon tsana Siyam ta raka su kafin ta maida dubanta kan mama da take cikin halin ƙaƙa-na-ƙayi da ruwan da suka shige mata kunnuwa. Don wani irin dim take ji a cikin kunnuwan hancinta. A cikin kunnuwa da hancinta ko lokaci ɗaya mura ta kama ta mai irin atishawar nan. Zama ta yi a kusa da ita ta ce, "Mama, yaushe za mu kawo ƙarshen mutanen nan ne? Ni fa na gaji, wallahi na gaji, ba zan iya jira ba." Ta ƙarasa faɗa idanuwanta na wani yaji-yaji saboda kukan da suka taru. Tana ƙin yin su. Cikin takaici mama ta dube ta ta ce, "Siyam, yau har kai da hali sai na tsine maka." Zaro ido Siyam ɗin tai tana cewa, "Saboda meye mama?" "Saboda ka ja min wahala. Ina cikin bacci na ka zo ka tayar da ni. Bayan ka san wannan yaro Zala ba shi da kirki, yana da mugunta. Ban ƙare daga jinyar da ya sa ni ba ya kuma jawo min wani bala'in. Wannan yaro ba zan ƙyale su ba." Ta ƙarasa maganar tana matsar ƙwallar wahalar da ta sha a yau duk da sanadin Zara ne. Siyam ba ta kuma cewa komai ba don ta ga alamar cewa mama ta fara tsoron Zara, da wuya ta kuma ba ta haɗin kai su yi wani abun. Don haka kawai mafita ɗaya ce gare ta, ta je can waje ta nemi wanda zai mata aikin cikin ruwan sanyi. Suna shiga ɗakin Amira ta faɗa bathroom ta watso ruwa saboda yadda take jin ta kamar ba daidai ba. Amira ta ba ta kayan bacci ta saka, daga nan ta bi lafiyar gadon Amira ta kwanta. Ita ma Amiran kwanciya ta yi tana cewa, "Zara, na ga kamar ke ma kin fahimci wannan abin da Siyama ta yi akwai ƙarya a ciki ko?" Da sauri Zara ta juyo tana kallon Amira kafin ta yi dariya ta ce, "Ashe kin gane, ai shi ya sa na zuba mata ruwan don na ga ƙarshen iskanci." Jinjina kai Amira ta yi sannan ta kuma cewa, "Zara, sai fa kin yi da gaske saboda Siyam son Yaya AB take, shi ya sa take shirya duk wani makircin da zai hana ku farin ciki da nutsuwa." Zara ta ce, "Oh, shi ne ɗazun har da wani rungume shi kamar wani mijinta? Yauwa matar yaya, ashe kin gane." Cewar Amira ta ɗora da cewa, "Ni yanzu abin da nake so da ke, kawai ki shirya sawa zuciyarta ta daina aiki." "Kamar ya kenan, kashe ta zan yi?" Ɗan tashi zaune Amira ta yi sannan ta girgiza kai tana cewa, "Ba haka nake nufi ba. Ina nufin duk lokacin da kuke tare da Siyam a waje ɗaya kuma shi ma Yaya AB yana wajen, to ina so ki masa wani abun da zai sa zuciyar Siyam ta kama da wuta saboda kishi da baƙin ciki. Don Allah, kin ji matar yaya?" Amira ta faɗa cikin marairaicewa. Dariya Zara ta yi tana cewa, "Lallai ma Anty Amira, ai ba sai kin roƙe ni ba. Zara ce fa. Ni mara dalili ma bare kuma mai dalili. In dai wannan hanyar da kika faɗa za ta sa Siyam cikin baƙin ciki, to wallahi zan yi, sai dai kuma kamar meye wannan abun da kika faɗa?" Murmushi Amira ta yi sannan cikin ɗage gira ta ce, "Zara, ke fa mace ce, don haka duk sanda kuke tare da Yaya AB ki dinga yawan shige masa, kamar irin su zama a jikinsa, rungumarsa, sumbata da dai sauransu." Zaro manyan idanunta ta yi kafin ta gyara kwanciyarta ta hanyar juyawa Amira baya tana cewa, "Haba Anty Amira, ke da kanki za ki sa na yi iskanci?" "Zara, ba iskanci ba ne, mijinki ne fa da Allah ya halasta muku juna. Don haka duk abin da kika yi masa ba ki faɗi ba. Ke riba biyu ne ma a gare ki tunda za ki kuma dasa ƙaunarki a zuciyarsa da shaƙuwa tsakaninku." "Hmm," kawai Zara ta ce, tare da rufe idanunta. Ganin haka ya sa Amiran ma ta kwanta tana fatan Zara ta karɓi shawararta. Don ita fa har ga Allah zaman Siyam da mamanta ya ishe ta a cikin gidan. Shi ya sa take jin daɗin salon muguntar da Zara ke yi musu. AB kuwa sam bai bari lamarin Zara ya taɓa shi ba, sosai ya yi yaƙi wajen kawar da shirmenta daga kansa.
Ya kwanta yana mai lumshe idanunsa. To amma me? Sam bacci ya gagari idanunsa, haka nan ya dinga tariyo abin da ya faru tsakaninsa da Zara a daren. Duk sai ya ji wani abu mai kama da kewa. Da ya ji ya kasa baccin, sai kawai ya miƙe ya ɗauro alwala ya shiga nafila. Washegari Zara bata bari sun haɗu da AB ba, don ita gaba ɗaya haushi yake bata saboda wulaƙancin da ya yi mata. Siyam ma ganin AB yanzu ya fi shiga asibiti, sai ta daina zuwa ofis sosai, ta sa wa kanta damuwa da tunanin hanyar da za ta bi don kawar da Zara ko ta samu farin cikinta ya dawo. Mama kuwa jinya ta yi ta tsawon kwana 4 kafin daga ƙarshe ta warke ras. Ta miƙe da ƙwarin zuciyar tunkarar Zara ta bayan fage, don ta fahimci irin su Zara sai da yaƙin sunkuru. A lalace sai da Zara ta yi sati guda ba ta bari AB ya ganta ba, sai dai ita ta gan shi daga nesa. A ɓangarensa kuwa da farko bai fahimci lamarin na Zara zai dame shi damuwar da za ta fara bayyana yanayinsa da gajiyawarsa a fili ba, wanda hakan bai taɓa faruwa da shi ba. A hankali a hankali kewarta ta fara damun tunaninsa. Dariyarta, kukanta, rigimarta, shagwaɓarta, maganganunta na shirme da muryarta da ke zama wata kala daban a cikin kunnuwansa idan tana magana, duk da cewa ba wani salo take yi ba. Sosai zuciya da gangar jikinsa suka fara nuna gazawarsa a fili, sai dai duk da haka ba kowa ne zai fahimta ba sai wanda ya masa sanin sosai, kamar dai amminsa da Daddy. A ɓangaren Ammi kuwa sarai ta fahimci halin da suke ciki, har ma ita kanta Zara, wadda sau tari za ta ganta ta laɓe tana kallonsa, tana hararsa da murguɗa baki. Fahimtar hakan da Ammi ta yi, sai kawai ta samu damar gyara Zara cikin siyasa ba tare da ta gane ba, bare ta yi mata darinta da ta saba. A cikin satin kuwa Zara ta zama wata tamkar half caste saboda yadda kalarta ta koma. Ga wani ƙamshi da ya gama ratsa ta ta ko'ina, ko ƙiftawa ta yi sai ka ji kamar ka sace ta ka gudu. Wannan kyau da Zara ta yi shi ya kuma neman zarar da Siyam. Ita kuwa Zara yanzu ta ba su iska, ko inda suke ba ta zuwa. Idan suna gun ma ba ta kula su, hakan kuwa ba ƙaramin tayar musu da hankali ya yi ba. Duk da sun san cewa kulawar Zara a gare su azaba ce mai zaman kanta. A ɓangaren Amira ma kullum nacinta da magiyarta bai wuce Zara ta yi haƙuri ta shirya da AB ba. Amma Zara yadda take nunawa ko a kwalar rigarta bayan kuma a can cikin ƙasan ranta tana jin wani yanayi mara daɗi a kan rashin ɗan kurmanta. Babu abin da ta fi kewa da damuwa a kai sama da bakin ɗan kurmanta da sam ba ta gajiya idan har suna tare. A cikin wannan lokacin ne duka Ammi ta yi amfani da damarta wajen koyar da Zara wasu abubuwa masu muhimmanci game da rayuwar aurenta cikin dabara da hikima irin ta manya wayayyu da suka san ta kan zamantakewar aure. Duk da cewa Zara ta iya girki amma ba na 'yan gayu ba, sai da Ammi ta zage sosai wajen koya mata abubuwa da dama. Saboda Zara mai kai ce ya sa duk abin da ake koya mata sau da yawa to kuwa ya zauna daram a ƙwaƙwalwarta. Shi ya sa Ammi da Amira ba su sha wuyar gyara Zara a sati gudan nan ba. Abu ɗaya ne suka kasa canzawa, shi ne taɓarar Zara da zallar yarintarta. Wannan halin a jininta yake, sai dai a hankali ko yanayin girma ya sauya wasu abubuwan. Yau ta kasance ranar weekend ne wanda ya yi daidai da cikar Zara kwana 8 da yin yaji wa AB. Ammi ce ta shigo har ɗakin su Amira cikin shirin fita tsaf, tana cewa, "My daughter, mu za mu fita da Daddy amma ba jimawa za mu yi ba." Amira ma da ke fitowa daga bathroom ta ce, "Ammi, ni ma zan shiga school fa." Da sauri Zara ta miƙe tana tura ƙafafu. Baki a zumbure ta ce, "Ammi, don Allah kar ku tafi ku bar ni da kurayen can. Allah kan ku dawo za su iya cinye ni." Murmushi Ammi ta yi tare da kama Zaran tana gyara mata dogon baƙin gashinta da ya watse a gadon bayanta, ta ce, "Kar ki damu, ba jimawa zan yi ba, insha Allahu babu abin da za su yi miki. Zara na fa boss ce, amma don Allah daughter ban da rashin ji, kar ki kula kowa, kin ji?" Jinjina kai Zara ta yi, sannan Ammi ta fita tana ɗaga mata hannu. Ammi ba su jima da fita ba, Amira ma ta fita tana yi wa Zara alƙawarin tsarabar da ta ce ta kawo mata. Amira ma fita ta yi ta koma ta ci gaba da baccinta, sai wajen 12 saura ta tashi. Ta yi wanka, sai kawai ta ji tana kewar kayanta na saman AB. Da haka ta fito daga ita sai ƙaramin towel ɗin da bai rufe mata cinya ba. A tunaninta daga ita sai su Siyam a cikin gidan. Don haka ta yi fitowarta kai tsaye ta haye saman tana cewa, "Wayyo rayuwa, ashe zan kuma hawa wannan haɗaɗɗiyar falon." A hankali ta murɗe handle ɗin ƙofar, cikin sa'a kuwa a buɗe take.
Har za ta shige ɗakinta sai kuma ta ɗan tsaya cikin nazari kafin ta sauya akalarta. Tana cewa bari na ga ɗakin ɗan kurma ko da abin taɓawa. Kai tsaye ta shige ɗakin tana baza ido. Daidai lokacin AB yana zame towel ɗin da ke jikin shi wanda ya yi daidai da saukar idanun Zara a kan jikin shi. Wani irin numfashi Zara ta ɗauke saboda arba da ta yi. Kafin ta buɗe baki ta kurma ihu, idanunta rufe ta shiga laluben hanyar barin ɗakin, sai dai ina, Zara ta makaro. Dan taku ɗaya AB ya yi riƙo ta a yanda yake ya haɗe jikinsa da yake cikin ɗumin zazzaɓin kewarta. Siyam kuwa da tun fitowar Zara ta ganta, sai ita ma ta yi saurin bin bayanta. Cikin sanda ta hau saman. Ta buɗe ƙofar falon ta shige, sai da ta ƙare wa falon kallo tana jin baƙin cikin ba ita ce a ciki ba. Sannan ta samu waje ta zauna don ganin ta inda Zara za ta fito. Don yau yadda aka bar ta daga su sai ita, ba ta jin za su ƙyale ta. Jinjina kai ta tana cewa, yarinya, yau za ki gane bambancin babba da yaro. Ina gama dukan da zan yi miki shi kaɗai ya wadatar, ba sai na haɗa da magani ba. Shegiya mai idanun aljanu. Ta faɗa tana gyara doguwar bulalar da ta jima da tanadarta saboda irin wannan ranar da za ta samu Zara a bilis. Ita kanta Siyam ba ta san AB yana zama a gida ranar Lahadi ba saboda azabar son aikinsa. Don haka sam ba ta san yana cikin gidan ba. Cak ya ɗauke ta ya aza bisa lafiyayyen gadonsa da ya sha shimfiɗun alfarma. Ga wasu furanni a saman gadon da suke fidda wani sanyin ƙamshi, wanda shi da kansa bai san me yasa Amira ta zo ta yi wannan aikin ba a safiyar yau ɗin. Sanyi da ƙamshin falon ya sa Siyam miƙewa a kujerar tana lumshe idanunta. Wani bacci-bacci na son ɗibar ta saboda haɗuwa da daɗin ƙamshin falon. Siyam da take kwance tana baccin asara da samun iska ta farka a gigice saboda yadda ƙarar Zara ta shiga kunnenta kai tsaye. Murje idanunta ta shiga yi tana waige-waige, sai fa a lokacin ta tuna da inda take da kuma abin da ta zo yi. Cikin sauri ta tashi tana kallon ɗakunan don tantance inda take jiyo kuka da magiyar Zara. Ƙofar da ta fi jin sautin ta nufa cikin sanda tare da kare kunnenta ta jikin tare da kare kunnenta ta jikin ƙofar. Ai kuwa take muryar Zara da har ta fara dashewa ta doki dodon kunnenta a yayin da take bugun bayan AB tana kiran Ammi da Mama. Kai har Yarabawan gidansu Zara sai da ta kira sunan kowacce akan su zo su ƙwace ta daga hannun AB zai kashe ta. Wani irin bugu ƙirjin Siyam ya yi tare da yin baya, sai jin ta tayi ta zube a sume saboda tsananin buguwar tashin hankali da zuciyarta ta yi. AB kuwa tun yana bin Zara a hankali har dai ya ji komai nasa ya kunce. To dama Zara taɓararriya ce kuma sangartacciya, shi ya sa abin ya haɗe ya zo a kan gaɓa. Cire ta yi a jikinsa ya sauka saboda zazzaɓin da ya ji shi ma yana rufe shi, ga kuma ciwon kai. Bathroom ya shige yana jin ta tana sauke ajiyar zuciya irin wadda mutum yake yi idan ya ci kuka ya ƙoshi. Yana shiga ya saka wa kansa shayara. Sai da ya tabbatar ya samu nutsuwar gangar jikinsa, duk da dai har yanzu yana jin zazzaɓin. Sannan ya haɗa ruwa mai zafi ya fito. Har yanzu tana ƙudundune tana jan ajiyar zuciya, bata ankara ba sai ji ta yi an yi sama da ita. Kuka ta fashe da shi tana kankame shi saboda yadda ta ji kamar ya fama mata. Suna shiga toilet ɗin ya saka ta cikin ruwan, komai da hannunsa bai yi ba ta zabura za ta fito daga ruwan. Tana yarfa hannu saboda zafin da ya ratsa ta. Ganin yadda take yin kawai sai ya sa ya rungume ta a jikin shi ya shiga ruwan tare da ita. Duk da shi ma zafin yana shigarsa, amma haka ya daure. Saboda ita suka zauna tare a ruwan tana rungume a jikin shi. Sai da ya sauya ruwan wajen sau uku sannan ya bata dama ta yi wankan tsarki. Wai kuma sai ta tuje tana tura baki akan sai ya fita. Ɗan lumshe idanunsa ya kafin cikin taushin murya ya ce, me ya yi saura? Ƙara ƙanƙame jikinta ta yi tana hararsa ƙasa-ƙasa da ɗan murguɗa mitsitsin bakinta. Za ki iya yi? Ya tambaye ta yana kallon tsakiyar idanunta da baya gajiya da kallo. Jinjina kai ta yi yayin da lips ɗinta suka ɗan motsa kaɗan. Juyawa cikin lallaɓawa ta yi wankan gaba ɗaya kafin a hankali ta ɗaga ƙafarta don fitowa daga bath ɗin. Sai faman taɓe baki take yi hawaye na sauko mata. Tana jin kamar ta jawo AB Allah ya isa saboda muguntar da ya yi mata. Sai da ta ɗaura towel iya samanta saboda ƙarami ne sosai sannan ta fara takawa a hankali ta fito daga toilet ɗin. Tana faman share hawaye.
Yana tsaye jikin mirror har ya sanya doguwar rigar jallabiya ash. Ƙamshinsa yana fita a hankali. Fuskarsa ta yi wani fresh, kana kallon sa ka ga sabon ango. Sun haɗa ido ta kuma keɓe baki za ta sa kuka, kafin ta yi hakan tuni ya ƙaraso gabanta ya ɗauke ta cak. Ganin kamar kan gadonsa zai mai da ita ya sa ta shiga wurga wulla ƙafafunta cikin shagwaɓa tana cewa, "Ni ka kai ni ɗakina, ba zan kuma zama a nan ba." Bakinsa ya kai saitin kunnenta sai da ya hura mata iskar bakinsa, sannan a hankali can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Har yanzu gudun nawa bai ƙare ba." Ƙirjinsa ta shiga duka tana tsiyayar hawaye, a haka ya fita da ita daga ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.